طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. درسنا 67 a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Yau muna daren 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira tana da shekara 1445, daidai da 15 ga watan 9, miladiya 2023. Muna da cikin Kitabu Aljana'iz. Idan ba manta ba, za mu tashi kan hadithin Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu an, wanda shine hadisi na 40 a wannan babin. An Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu an, an karɓo daga Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: idza ra'aytumul janaza, idan kun ga jana'iza an zo za a huce da ita, faqumu, to ku tashi tsaye. Faman tabi'aha, wanda ya raka jana'iza, fala yajlis, kada ya zauna, hatta tuda'a, har sai in an aje ta. In an aje ta yana ɗaukar ma'ana biyu: in an saka ta cikin kabari, ko in an zo kamin a sa ta a kabari a aje ta. Abin da yake sahihiyar ma'ana a nan, kamar yadda yake a riwayar Albaihaqi, hatta tuda'a ala al-ard, sai an zo da ita a makabarta an aje ta ƙasa kenan, ba sai an sa ta cikin kabari ba. Akwai riwaya da ta zo da cewa sai an sa ta cikin kabari, sai dai riwaya ce wadda ba ta da ƙarfi. To wannan hadisi abin da yake karantarwa, ladabi na musulunci game da jana'iza. Abu na farko, idan an zo an huce da jana'iza a gabanka, za ka tashi tsaye. Wannan shine abin da wannan hadisi din yake nunawa. Sai dai wannan tsayuwar, malaman musulunci sun yi maganganu guda biyu game da ita. Akwai waɗanda suke cewa an shahe wannan dokar, cewa a farkon lamari ne Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya ga gawa yakan tashi, ya huce da ita ya zauna, amma daga baya sai aka shahe wannan dokar. Malaman da suke faɗar haka suka ce akwai hadisi a Sahihu Muslim wanda Ali bin Abi Talib yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya saba tsayawa in ya ga gawa, ya ce mu ma sai muka rinka yin haka. Sai kuma aka zo daga baya ana kucewa da gawa, kuma sai ya yi zaune bai tashi ba, mu ma muka yi zaune ba mu tashi ba. Shi yasa waɗansu malamai suka ce an shahe dokar ne. Waɗansu malamai suka ce ba shahe dokar aka yi ba, dokar tana nan, sai dai tashi ɗin ne ba wajibi ba. Sai zamanto da hadisi na farko da hadisi na biyu ɗin nan dukkansu aikin suna nan, sai dai hadisin na biyu na Ali bin Abi Talib yana nuna cewa tashi ɗin ba wajibi ba ne, wanda da yawa daga cikin malamai muhaqqiquna akan wannan suke, irin su Ibn Hazm, irin su An-Nawawi, irin su Sheikhul Islam, irin su Ibn Al-Qayyim da makamantansu. Kenan sai ya zamanto wannan maganar za ta yi zamantowa an yi jam'i tsakanin dalilai sama da a ce an yi annasku, wanda wannan shi yahi kyau. Kenan ba dole ba ne, in ka ga dama za ka tashi, mustahabbi ne, in ga dama kuma kai zamanka. Malam yake cewa bayan wannan, wa an Abi Ishaq, an rawaito daga Abu Ishaq wanda shine Amr ibn Abdullah Alhamdani As-Sabi'i Al-Kufi, yana daga cikin shahararrun tabi'ai wanda a ƙarshe-ƙarshen khalifancin Uthman aka aiye shi. Yake cewa anna Abdullahi ibn Yazid, cewa Abdullahi dan Yazid radiyallahu anhu, adkhala al-mayyita, ya shigar da gawa, min qibali rijlai al-qabr, ta ɓangaren ƙafafun ƙabari. Ƙabari yana da kai, yana da ƙafafu. Me ma'anar ƙabari yana da kai, ƙabari yana da ƙafafu? Inda kan mamaci yake, inda za a sa shi, inda kan shi zai shiga, to nan ne kan kabarin.
Inda kuma ƙawahun mamacin za su tsaya, ɓangaren da suke, to nan ne ƙahahun kabarin. To in za a shigo da gawa, wannan sahabi Abdullahi ibn Yazid abin da yake sai ya ce a shigo da shi ta ɓangaren ƙafafu. Kamar idan mun ɗauka ga kabarin misali, kamar wannan littafin da yake a gabana, mu ce nan ne ƙafafu, nan ne kan, nan ne ƙafafu. Kenan ina za a shigo da kabarin? Ba ta nan gabas ba za a shigar da shi, ba ta yamma ba za a shigo da shi, ba ta ɓangaren kan za a shigo da shi ba, ta nan ƙafafun za a shigo da shi. Kenan sai ya zamanto kan shi zai fara hucewa, ya je a saka shi inda kan ya kamata ya tsaya, ƙafafun kuma sai a sauke shi a haka. Wannan shi ne abin da Abdullahi ibn Yazid yake faɗa. Wa qala, ya ce hadha min sunna, kuma wannan cikin sunna yake. An fahimci wannan? Wanda duk da cewa akwai waɗansu maganganu da ake rawaitowa daga waɗansu daga cikin magabata wanda suke cewa duk inda aka sa abun da sauƙi, ko abun da ake rawaitowa daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu cewa ana shigowa ko kuma ya shigo da gawa ta ɓangaren gabas, abin da ya dacewa shine aiki da hadisi marfu'i, aiki da abin da ya zo a sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda in dai ga sunna ta riga ta tabbata, to babu zancen wani kuma, ba a kawo zancen kowa kuma daga cikin malaman fiqhu ko cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'in ko wanda suka yi kama da su. Wannan sunnar haka ya kamata mutane su rinƙa yi. Wanda ina ganin a nan wajajen yamma ne ake ajiye gawa ko? Yawwa, yamma. To kaga yamma din ma ai tahi nisa sosai. Ali bin Abi Talib shi gabas aka taɓa samu ya sa, ya aje gawar gabas aka shigo da ita. To kaga yamma din yayi abun nan sosai. Abun da ya dacewa dai a rinka yi da sunna shine daga yau in ka zo zaka sa gawa a kabari sai ka ce a shigo da ita ta ƙafafu. In wani ya ce ba su saba ba, ka ce Allah baka haƙuri, amma ita ce sunna. An fahimci wannan? Ba buƙatar a yi rigima ko jayayya, amma dai a yi aiki da sunna ɗin. An Ibn Umar radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam, an karɓo daga Abdullahi Ibn Umar daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, cewa Abdullahi Ibn Umar yana cewa idza wada'tum mautakum fil quburi, in kun zo za ku sanya gawarwakinku cikin kabari, faƙulu, to ku ce bismillah, da sunan Allah, wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sannan a bisa kan hanya ta Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan ita ce addu'ar da ake in za a sa gawa a kabari. Saɓanin abin da za ga mutane suke ta yi, an ɗauko gawa za a sa cikin kabari, wani yana subhanallah subhanallah, wani yana la ilaha illallah la ilaha illallah, wani yana Allahu akbar Allah. Duk ba haka ba ne. Abin da ake cewa in za a saka gawa a kabari shine me? Bismillahi wa ala millati rasulillah, da sunan Allah muke saka wannan gawa, sannan kuma a bisa kan tsari da shiriya da hanyar Annabi alaihi salatu wassalam. Akhrajahu Ahmadu, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa Abu Dawud da al-Imam Abu Dawud, wa Nasa'i da An-Nasa'i, wa Sahih Ibn Hibban, al-Imam Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi. Wa allahu ad-Daraqutni bil waqfi, Imam ad-Daraqutni ya illanta wannan hadisi da cewa mawqufi ne. Jarabawa ta farko, me bambanci tsakanin al-mawqufu da al-marfu? Bari mu hara da malai haya. Me al-marfu?
Shine hadisin da ya dakata daga sahabi.
Ban ji ba.
Wanda ya dakata daga sahabi.
Al-marfu
Al-marfu wanda kasda ila Nabi sallallahu alaihi wasallam.
wanda aka shingina ga Annabi. In aka ce mawqufi ya inganta ko bai inganta ba?
Hatta
Hatta yunza. Al-marfu fa?
Marfu hada sahih.
Ha? Bi ghadd an-nazar, da an ce hadisi marfu'i ne, ya inganta ko bai inganta ba?
بعض النظر، نعم.
Sai an ba da nazar, sai an yi bincike.
بعض النظر.
Tambayar nan ta yi sauƙi ƙwarai, ban ce zan baka. Wannan sharhi ne na al-usulul thalatha haɗe da al-qawaidul arba'a. Wannan kuma at-tafsirul muyassar ne. Kaga in ka hada da tauhidi da tafsiri za a tsira lahira insha Allah. Yawwa, wa iyyak waje zaka khairan. Wato al-Imamu Daraqutni cewa wannan hadisi mawqufi ne. Me ma'anar hadisi mawquf? Shine cewa magana ce ta sahabi. In aka ce marfu'i kuma abin da aka shingina ma Annabi alaihi salatu wassalam.
Amma kaga a nan ko mun ɗauka cewa hadisin mauqufi ne, to karantar da mutane a babin addini da ibada cewa in za a saka gawa ga abin da za a yi, wannan ra'ayi da ijtihadi bai shiga ciki. Abin da ra'ayi da ijtihadi bai shiga ciki, idan sahabi ya gaye shi, ni malamai suke cewa ko kai baka halartar durusun mustala ukasha, ma za yuqal li hadha? Al-marfu'u hukman. Wannan shi ake cewa al-marfu'u hukman. Yau sai kun yi haƙuri, sai na ta tambayoyi saboda littafai ne ba ni so in ba da su haka. Yawa sai aikin da aka yi a baya sai a kwankwasa a yi. Wannan shi ake cewa al-marfu'u hukman. Amma wannan tambaya littafi guda ne, ba sai biyu ba, ba shi wannan. Yawa biyu sun yi yawa. Kenan idan sahabi ya gai maganar da ra'ayi bai shiga ciki, ijtihadi bai shiga ciki, sai a ɗauke shi a matsayin hadisi marfu'i, wato cewa asulin ya ji shi ne daga annabi alaihi salatu wassalam. Wa ana Aisha radiyallahu anha anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa kasru azmil mayyiti, karye ƙashin mamaci, ka kasrihi hayyan, kamar dai an karye shi ne yana da rai. Rawahu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi bi isnadin, da isnadi wanda ala sharti muslimin, ya ji ga sharadin Muslim. Wa zada Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi, sai dai a riwayar shi akwai ƙarin cewa, wanda wannan riwayar shi min hadisi Ummi Salama, ta zo hadisin Ummu Salama cewa fil ithmi, a wajen zunubi, wato karya ƙashin wanda ya rasu haramun ne, kamar dai yadda karye ƙashin mutum mai rai yake haramun. An fahimta? To irin zunubin da za ka samu in ka karya ƙashin mutum yana da rai shine irin zunubin da za a baiwa mutum idan ya karya ƙashin mutum bayan ya mutu. To wannan shi ke nuna maka cewa musulmi yana da alhorma hayyan wa mayyitan, yana da rai ko bayan ya rasu. Don haka daga cikin abubuwan da suke wajibi, ko da an zo ana gina ne aka haɗu da ƙashin mutum wanda yake musulmi ne, to dole a kiyaye alhormar shi. Kar wani ya ce kawai a kakkaɓe a jiwa da shi, tunda ai ya riga ya gama aiki, ya tashi daga aiki, ko wani ya sa abin nan ya karye shi ma, ko abin da ya kama da haka, wannan haramun ne, baya halatta. Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas, an rawaito daga Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu annahu qala, Sa'ad yake cewa ilhadu li lahdan, ya ce in na rasu in kuka zo za ku yi min kabari, ku yi min lahadu. Me lahadu? Lahadu shine idan aka yi rami yayi tsawo ya tahi ƙasa, sai a dubi ɓangaren da ke kallon alƙibla gabacin ƙabarin, to sai a huda shi. An fahimta? Kenan ga katangar tsaye ta ramin, to sai kuma a huda ta ta yadda ga inda za a iya soka mamacin. Wannan shi ake ce ma lahdu. To a shakku kuma shine wanda ake yin guda biyu, da babba da ɗan ciki. In an yi ramin ya tafi tsaye, a ciki kuma sai a ƙara yin wani ƙarami wanda faɗin shi bai kai wannan babba da ke sama ba. Wannan shi ake kira ashakku. Ya ce to in na rasu ku yi min lahadu, wansibu alayya labina nasban, sai ku rinka, ya ce wansibu ku kafa alayya a saman kabarina allabina, ba allabanu ba. Wannan hadisin ne aka ce wani ya taɓa karanta, ya ce sai aga yan gama gawa sai aga ya ɗobo gyandama guda ta madara, ko kuma ya kawo salka guda ta madara, sai aga yana zuba kan kabari. Ya ce haka sahabbai suke wasiya, wai a rinka zuba musu allaban, ba laban ba ne, allabinu. Allabinu shine mai birgi, wasali ne kawai bambancin su. Allabanu, allabinu shine bambancin su kawai. Allabanu madara kenan, allabinu birgi kenan, allabanu madara kenan. To ya ce wansibu alayya, ku kahwa mini allabinu birgi nasban kahwawa. Da haka ya zama wannan ya daga cikin sunna ta ainihin magabata, in mutum ya rasu an gama binne shi ana iya kahwa birgi wanda zai zamantowa alama ta kabarin shi.
Yace kama suni abi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka yi ma annabi alaihi salatu wassalam. Yace walil Baihaqi an Jabir, Imam al-Baihaqi ya rawaito daga Jabir ibn Abdullahi al-Ansari nahuhu, kwatankwacin irin wannan hadisin. Wazada, sai dai a riwayar shi akwai ƙarin cewa wa rufi'a qabruhu anil ardi, kuma an ɗaga kabarin shi anil ardi, daga ƙasa, kadra shibrin, gwargwadon ɗani ɗaya. A shibru, gwargwadon ɗani ɗaya. Tsakanin in ka buɗe wannan ɗan ƙaramin yatsanka na ƙarshe da babban ɗan yatsa, saitin da yake tsakaninsu daga wannan babban yatsa zuwa wannan shi ake ce ma shibir. To haramun ne in an yi kabari ya huce haka tsawo. Kenan kamar haka haramun ne ya huce haka tsawo. To amma ka je makabarta ga yadda yau mutanen mu ke yi, ko da waɗanda ba su ginin su, wanda ke gini su bar su daban, suna koyi ne da Yahudu da Nasara. Amma waɗanda ƙasar ce suke zubawa, sai ƙasa ta yi tsawo. Saboda me? Mutane na da jahilcin cewa wai duk ƙasar da aka hiddo daga cikin kabari to dole sai ta koma. Alhali lokacin da kuka gina ƙasar tana hahaɗe ne, da kuka beto ta kaga dole bajewa za ta yi, yawanta zai ƙaru. Sannan kuma lokacin da kuka bece ba ku sa babu komai ciki, yanzu kuma wani abu za ku sa wanda zai canya wurin abin da kuka hidda, kuma ku ce duk ƙasar sai ta koma. Wani ma ya ce wai ƙasar shi ce, ba a bar mu wani ita. Duk wannan jahilci ne, baya da asali. Wani ma ga shi na ta karkara, ya ta karkara, ana waɗin ya isa yana a tashi ce, yana ta karkara. Wannan jahilci ne. A shari'a kabari bai huce ɗani ɗaya, kamar yadda annabi alaihi salatu wassalam ya karantar. Malai ce wasu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ingantar da wannan hadisi ne, wanda wannan hadisi sahihi ne. Kenan yana karantar da mu sunnoni guda uku: yin lahadu da kuma kawaɗan birgi, sannan kuma da ƙaidin ga inda ba a hucewa ta ɓangaren tsawon kabari. Abul Hayyaj al-Asadi yake cewa Ali bin Abi Talib ya taɓa kiran shi, kamar yadda yake a Sahihu Muslim, ya ce zo in saka wani aiki wanda annabi lokacin yana da rai alaihi salatu wassalam ya sa Aliyu wannan aiki ne. Yace zo in saka irin aikin da annabi ya sa ni. Yace ka zagaya cikin gari, duk inda ka ga hoto ko sura ko gumki, ya ce ka share shi. Ya ga za ka isko wani yayi zane na abu mai rai, mutum ko dabba, sai ya shahe, ko an yi mutum mutuni an tayar da shi, sai ya karye shi. Ya ce kuma ka zagaya a makabarta, duk kabarin da ya huce ɗani ɗaya to ka daidaita shi, ka saita shi ya zamanto kada ya huce ɗani ɗaya. Game da allahdu da kuma ashakku, a cikin biyu ɗin wanne ya falala? Al-imamu Nawawi rahimahullah yake cewa malaman musulunci duka sun yi ittifaki cewa ana iya yin kabari lahadu ko a yi wa mutum kabari shakku, duka sun halatta. Ya ce sai dai abinda za a dubawa yanayin ƙasa wadda za a yi kabari. Idan ƙasa tana da ƙwari ba za ta zumce ba, to sai a yi allahadu. Musamman annabi alaihi salatu wasalam ya nuna cewa allahadu asali shine namu mu musulmai. An fahimci wannan? Ya ce allahadu lana wa shakku li ghairina. To kenan asali inda wuri na yin lahadu to sai a yi lahadu. In ko wurin yana da laushi ko tafshin da ba a iya yin allahadu, to sai a yi ma mutum ashakku. Wanda galibi nan waɗannan yankuna namu za ka samu galibi ƙasar ba ta da ƙarfi, shi yasa galibi shakku ake yi ma mutane. Amma irin wuraren da duwatsu ne ko laka ce mai ƙwari, to kaga na akwai yiwuwar a iya yi ma mutum allahdu. Tayyib, malai ce wali muslimin, an rawaito daga Muslim an Jabir, daga Jabir ibn Abdullah yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya hana an yujassasa alqabru, a yi makabari fenti, a ɗauki ko jan gargari ko fentir ko abin da ya kama da haka, a je a gina, bayan an gina kabari misali sai a ce an shafa mai fentir. Wannan haramun ne. Ginin kabarin karan kan shi haramun ne. Ka'idar musulunci an gina kabari zuwa ake a roshe wurin, wanda wannan a zamaninmu yanzu aikin meri ne. Meri ne ya kamata a ce tana wannan aikin, saboda meri take kula da ƙasa aiko yawa. Da haka in aka zo makabarta, mayor ya ga ko kuma ya tura jami'an shi Su je su bincika duk kabarin da aka gina su ce a rushe shi, saboda koyi ne da Yahudu da Nasara, koyi ne da waɗanda ba musulmai ba. Bai kamata ka zo makabartar musulmai kamar ka zo ƙasar Yahudawa. Akwai ƙasashen da in ka ga makabartar sai ka aza wani ɗan ƙaramin gari ne aka yi filme daga sama, saboda yadda ko ina gini ne, Kiristoci da makamantan, har karo ake sawa, har karo, sai ga kabari da karo. Ta yiwu akwai makwabcin wanda ya mutu yana da yunwar da in aka tara wannan kuɗin da aka yi karon, ta yiwu za a iya sai ma wani buhun shinkafa da shi. Su shehu ne barzancen su. Akwai shehin da aka gina kabarin shi miliyan 40, miliyan 40. Kai ka san da ba a zuba miliyan 40 su ta yi banza, shago ne mala. Shi yasa da ka zo gehen kabarin sai ka isko wani katon sanduki, in ka ziyara za ka rinka zuba kuɗi. A to za ka shiga gini da venti da komi, kai ka san shago ne ai. Eh, za ka ga suna aje sanduki ana tara kuɗaɗe da sauransu. To annabi ya hana wannan. Wa an yuqada alaihi, sannan annabi ya hana a zauna kan kabari. Haramun ne musulmi ka zo ka zauna akan kabari. A hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, annabi yake cewa ɗayan ku ya zauna kan garwashin wuta, ya ƙona rigarka har ya kai ga fatar jikinka, ya yi maka sauƙi sama da ka zauna kan kabari. Da haka haramun ne mutum ya walaƙaitar da kabari. Ta ɓangaren mutum ka je ka tsugunna ka ce za ka yi bayan gari kan kabari, ko za ka yi hitsari, ko ka taka shi, ko ka zauna kan shi, wannan duka haramun ne. Wa an yubna alaihi, sannan annabi ya hana cewa a yi gini saman kabari. Gini saman kabari haramun ne, musulunci bai yarda da shi ba. Da haka wannan hadisi ne sahihi wanda ke cikin Sahihu Muslim. Haka rubutu kan kabari shi ma duk ya daga cikin abubuwan da shari'a ta hana. An fahimta? Wannan falaka ɗin da ake rubuta, me fa'idar shi? Ba ya da wata fa'ida. Isi reposo wane dan wane dan wane, ba ya da wata fa'ida, shari'a ba ta yarda da shi ba. Asali ba aikin musulmi ba ne, koyi ne da waɗanda ba musulmai ba. Alama kawai aka ce ku sa wadda in kun zo za ku gane wannan kabarin wane ne, bakinta kenan. An fahimci wannan? Wani lokaci za ka ga an rubuta an aihe shi shekara ta kaza, ya rasu shekara ta kaza. Duk wannan me fa'idar shi? Ina ruwanmu da shekarar da ka mutu? Iyakaci an ce ai maka addu'a ne. In ka yi shekaru Annabi Nuhu yawa, wannan kai ta shafa. In alheri kai zaka gani, in sharri ka gani, in sharri kai shi zaka gani. Babu buƙatar a rubuta shekara ta kaza ka yi shekara kaza ka mutu, ko abun da ya kama da haka. Wannan duk yana daga cikin ababe na huce gona da iri da musulmai suke afkama. Wa an Amir ibn Rabi'a radiyallahu an, an garbo daga Amiru dan Rabi'a, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam salla ala Uthmana ibn Maz'un. Annabi yayi sallar gawa akan Uthmanu dan Maz'un. Wa atal qabra, ya zo wajen kabarin shi, fa hasa alaihi thalatha hasayatin, sai ya zuba zubi uku a saman kabarin. Wa huwa qa'imun, wato da aka zo za a binne shi so uku ya ɗiba ya zuba. Wa huwa qa'imun, yana tsaye, daga tsaye ya ɗiba ya zuba, ɗaya ya zuba, biyu ya zuba, uku. Wanda wannan ya tabbata aikin magabata, lura da cewa waɗansu malamai na raunana wannan hadisi, amma ya tabbata aikin magabata suna yin haka, kamar Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, cewa lokacin da Yazid ibn al-Mukaffaf ya rasu, Ali bin Abi Talib ya ɗibi ƙasa ya zuba so biyu ko so uku. Malai ce wannan hadisin rawahu Daraqutni, al-Imam Daraqutni ya rawaito wannan hadisi. Wa an Uthman radiyallahu an annahu qala, Uthman yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idza faraga min dafnil mayyit, idan ya gama binne mamaci, to waqafa alaihi, sai ya tsaya saman kabarin. Wa qala, yana nan tsayen nan sai ya ce istaghfiru li akhikum, ku roƙa ma ɗan uwanku gafara. Kaga ashe ba shi ke addu'a ba, mutane na cewa amin, cewa yake kowa ya roƙa ma mamaci gafara. Wasalu lahu tathbita, ku roƙa mishi Allah ya tabbatar da shi, saboda mala'iku za su zo tambaye shi, za a yi mishi tambaya, man rabbu maddinu wa man rasulu, wa inda za yuthabbitu almuhaiminu bi thabiti alqawli alladhina amanu. Anan ne Allah yake tabbatar da masu imani. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah.
Da haka wanda ya rayu kan tauhidi, kan kalmar shahada, kan addini, kan kula da addini, to da an mishi tambayoyin nan guda uku zai bada amsa. Waye ubangijinka wanda ka bauta ma? Zai ce Allah na bauta ma. Waye annabinka? Zaka ce annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabi Muhammad. Waye, menene addininka? Zaka ce addini na shine musulunci. Ya zo a waɗansu riwayoyi akwai ƙarin tambaya ta huɗu, a ce maka ma amaluka, me aikinka da kai? Shine sai mutum ya ce na karanta Qur'ani, na yi aiki da abin da ke cikin Qur'ani. Kana gama amsar wannan tambayar to komai yayi malam, an tsira kenan. Amma kul ka ɓace tambaya guda ɗaya, to kai da kanka zaka bada labarin me ya faru. Ai ba sai an gaya maka ba, kai zaka bada labarin me zai faru. An fahimci wannan? Kuma ba har da ce ke sa ka bada amsar ba. Dan ka har da ce wa idza matal, akwai littafi idza matal abdu, wa idza matal abdu, idan ba wannan shi kadai bai isa. Dole sai ka yi aiki da me musulunci. Ba ka iya mala'iku wayo, ba ka iya yi ma mala'iku wayo. Nan ɗan adam ne za ka iya bada cin hanci ko kai wayo, kai wata kundumbala, wannan duk a duniya kenan. A mala'iku in ka zo kabari ba wannan. Fa innahu, annabi alaihi salatu wasallam ya ce shi wannan mamacin yus'alu, fa innahu al'ana yus'al, a yanzu yanzu za a tambaye shi. To kaga na daga cikin kurakuran da waɗansu ke yi, in an gama binne mutum to sai a wayi gari bayan an binne mutuma sai kaga kowa ya watse, ba sai aka yi wata addu'a ba, wai sai a ce a dawo gida ya addu'a. To kamin ku iso gidan ba mamaki wurin na nisa, an gama mai tambayoyi, nan ne za a tsaya a yi mai addu'a. To daga nan kuma kowa ya sani inda yi bakin shari'a kenan. A iyakacin abin da musulunci ya ce, idan musulmi ya mutu ku yi mishi wanka, a yi mai likawani, ku yi mishi sallah, ku ɗauke shi ku kai shi makabarta, ku binne shi yadda ya kamata a sunnance, ku tsaya ku yi mai addu'a. Daga nan musulunci ya gama bayanin shi. Shi kenan. Duk abin da zai biyo baya, a komo gidan shi, a zauna a yi kwana 3, a zauna a yi kwana 40, wannan gargajiya ce ba ta da asali. Shi yasa insha Allah har ka mutu ba za ka ga mu cikin waɗannan ababen ba. Da an gama jana'iza wuf, na sani inda ne. An fahimci wannan? Amma za ga an zo an zauna ana zaman makoki, ko zaman makoki bai da asali a musulunci, bai da asali a musulunci. Kowa ya aje ayyukan shi gaba ɗaya, kai ka ce kowa imanin ya motso ne, to kuma sai ka isko suna gulma, suna cin nama, ko kuma a ɗauko zancen siyasa, parti kaza yi kaza, parti kaza yi kaza, minister kaza yi kaza, deputy kaza yi kaza, haka za ka yi ta yiwu. Kuma dunna ake mai wai zaman makoki, wai zaman bakin ciki ne. Daga nan ma wani ya yi ɗan taba, ana yi ko ba a yi? Duk ana yi, duk ana yi. Akwai wanda ya ce ya taɓa ganin a makoki an ɗan koma gehe ana lido na bisa portable a zaman makoki. Kaga wannan kawai sun zo shan shinkafa ne malam, suna jiran abinci ya dahu ne a rinka ɗobo musu nama da shinkafa da horar gumba da madara, suna shan shayi. Kamar duk wani wanda bai da wani aiki to ya samu wurin zama ya ci. Ku bar su je kasuwa su yi da ku. Asali a musulunci idan mutum ya rasu abinda ake yi kai mishi abinci ake yi. Lokacin da Ja'far ya rasu, annabi alaihi salatu wassalam ya ce isna'u li ali Ja'farin ta'ama, ya ce ku yi dahuwa ku kai ma iyallan Ja'far, saboda sun samu abin da zai shagaltar da su. To yanzu in aka yi ma mutuwa kamar lalura ce aka dora ma, shine za ka rinka ciyar da mutane. Akwai wanda ya ce min wallahi da aka yi musu rasuwa sai da ya shiga bashi, bashi ga damuwar mutuwar dan uwa, sannan kuma ga an zo an ɗirge, kana ta dai buhuwan shinkafa kake gani ana zazzagewa, ana kada bunsurra da tumaki da awakai ana yankewa. Duk zaman makoki ne wannan. Wannan ba karantarwar musulunci ba ce. A?
Wani kuma ya wuce da APC ana ta wanga abu ya ce abokin ce Allah maimaita.
Allah maimaita. Rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi wa sahul Hakim, al-Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisi ne. Wa an Damra binti Habib, wa an Damrata bin Habib, an rawaito daga Damra ibn Habib ahadi tabi'in, ɗaya ne daga cikin tabi'ai. Kala yake cewa kanu yastahibbuna, sun kasance suna so su magabata, idza suwiya ala al-mayyit qabruhu, In an daidaita kabari akan mamaci, wansarafan nasu, mutane suka juya baya, anhu, daga mamacin, an yuqala, a ce, inda qabrihi, a wajen kabarin shi, a ce ya fulanu, ya kai fulan, qul la ilaha illallah thalatha marrat, so uku. Ya fulanu, ya kai fulan, qul rabbi Allah, ka ce Ubangiji na shine Allah, wa diniyal islam, addini na shine musulunci, wa nabiyyi Muhammadu, addini na annabi na shine Muhammad alaihi salatu wassalam. Rawahu Sa'id ibn Mansur mawqufan. Wannan hadisi da'ifun jiddan. Ibn al-Qayyim ya ce hadha al-hadith muttafaqun ala da'fihi, ce duk malaman hadisi sun yi ittifaqi cewa wannan hadisi bai inganta ba. Shine wai cewa an gama sai a juyo a cewa ne ka ce la ilaha illallah har so uku, sannan ya ce maka man rabbuka, ka ce rabbi Allah, ya ce maka ma dinu, ka ce al-islam, man nabiyuka, ka ce Muhammad. To wannan bai inganta ba. Wali Tabarani nahwu, Imam Tabarani ya rawaito kwatankwacin irin wannan hadisi din, min hadisi Abi Umamata, a hadisi Abu Umama, marfu'an, yana mai daga shi zuwa ga Annabi, mutawwalan, sai dai hadisi ne mai tsawo. Yana daga cikin manhajin malamai, za ka ga a littafai sukan kada hadisin da ya inganta, wanda bai inganta ba, saboda wanda bai inganta din ka san shi, ko da gobe wani ya zo zai kawo hujja da shi. An Buraida ibn al-Husayb al-Aslami, an karbo daga Buraidatu ibn al-Husayb al-Aslami radiyallahu anhu kale yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa nahaitukum an ziyaratil qubur, a can da a baya na hana ku ziyarar makabarta, to amma fazuruha, yanzu na ba ku izini ku ci gaba da ziyara ne. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi ne. Zada Tirmidhi, a riwayar Tirmidhi akwai ƙarin cewa Annabi ya ce fa innaha tudhakkiru al-akhirah, ziyartar makabarta tana tuna maka da lahira. Yace zada Ibnu Majah, Ibnu Majah ya ka ƙari a riwayar shi min hadisi Ibn Mas'ud, a hadisi Abdullahi dan Mas'ud, wa tuzahhidu fi dunya, kuma tana sa mutum ka kyamaci duniya, kai taka tsantsan da duniya. Wannan yana daga cikin fa'idodin ziyarar makabarta. Na ɗaya, za ka je kai ziyarar makabarta don kai ma waɗanda suke cikin makabartar addu'a. Akwai wannan fa'ida ɗin. Unhwani na biyu, kai da ka je ziyara ɗin, wannan zai zama wa'azi da tunatarwa. Shi yasa ba a so ka mai da ziyarar ta zamanto al'ada, dan in ta zamanto ma al'ada za a wayi gari zai daina tasiri samanka. Yanzu ku dubi wani lokaci wanda a garuruwan da akwai masu gina kabari na musamman, aikin su kenan, wanda kullum da mutum ya tashi da sahe, yadda kake yi kasuwa shi kuma haka yake yi makabarta, saboda sana'ar shi kenan. In ya zo ya yi rame ya jira Allah ya kashe ka a kawo ka a biya shi. Shi abin da yake jira kenan, tashi sana'ar kenan. An fahimci wannan? To sai daga cikin waɗannan zaka iya samun mutumin da zaka kun zo makabarta yana abubuwan da kai suna baka mamaki, kana ganin yana waɗansu abubuwan da ba su kamata ba. Daga cikinsu ana samun masu irin wannan. To shi saboda ya saba ne, ya saba ne. Kamar yanzu misali a babin likitanci ne, za ka kai ka kawo mutum wani lokaci hankalinka ya tashi, shi likitan ya ga irin wannan so adadin da shi da kanshi bai iya kilgawa, ya ga wanda ya ɗara wannan, ya ga ƙasa da wannan. Ba mamaki a yanzu ma da ka zo akwai wanda nasu ya hina ka muni. Ya saba da haka a ɗabi'ance, ba wai saboda ganganci ba. Yadda kai zaka tasirantu shi ba zai tasirantu haka ba. Ba wai kangarewa ne ko rishin mutunci ba ne ko rishin imani, a ɗabi'a ne. Abinda duk kake gani yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, za ka ga bai tada maka hankali sosai. An fahimci wannan? Haka ko laihi ne in ka saba yin shi. Kamar yanzu misali mai aikin hannu wanda ya saba foran dehu, tela ne ko sudar ne ko kafinta ne, meniziye ne da sauransu, wanda ya saba da foran dehu, kai in ka zo ka cika kaka nan sai ga shi ko a kai, saboda ya saba, zunubin ya zama mai jiki. Za ga an zo ka tada kura, ka tada kura, sai ya baka haƙuri ga tahi. Bai hana gobe in ka zo ma bai yi ba. Wani sai ka yi hushi ka bar mai kayan, ka ce na yahi ma tahi ko a kan shi, saboda me? Abin ya zamanto mishi ɗabi'a. To da haka ziyarar makabarta ba so kullum kana makabarta, kullum kana makabarta, amma lokaci zuwa lokaci, jehi zuwa jehi. Kuma makabarta ana ziyarar ta koda ba ta musulmi ba ce, amma abin da shari'a ta hana shine ka yi balaguro don ziyarar kabari. Wannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce La tushaddu rihal illa ila thalathati masajida. Mutum baka ɗaura kayan balaguro kai balaguro zuwa wani wuri da niyyar ibada sai dai a wurare guda uku: masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da masallacin ɗakin Ka'aba, da masallacin Baitul Maqdis. Waɗannan su kana iya ka tashi takanas ka ƙulla kayan balaguro don ka zo can. Amma bai halatta ka ƙulla kayan balaguro zuwa ziyarar kabarin wani shehi ko ziyarar kabarin wani annabi kawai saboda wannan ka tashi na musamman. Wannan salaf suna inkare shi, magabata suna inkarin wannan. Amma yanzu idan ka tashi misali ka zo zaka je ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka yi ziyarar masallacin, akwai kabarin Annabi alaihi salatu wassalam. Na daga cikin alherai ka ziyarci kabarin Annabi alaihi salatu wassalam, ka yi mishi sallama, ka yi ma Abubakar sallama, ka yi ma Umar sallama gaba ɗayansu. Da haka mutane su kiyaye ziyarar makabarta ta biɗa. Za ga akwai wanda suna zuwa wajen wani kabari ne kawai don su yi addu'a a can. Yana tsammanin cewa in an zo kabarin wani in aka yi addu'a to Allah zai karɓa. Wannan biɗa ce, musulunci bai da wannan. Kuma a kwana a tashi zaka ga ana koma roƙon wannan mutumin, saboda dama an ba shi wani matsayi ne na musamman. Shi za ga wani lokaci waɗansu daga cikin manya-manyan malamai wanda suka yi musulunci ƙoƙari a yau in ka kaburburan su abin zai baka tausayi. Yanzu ka dubi Uthman ibn Fodiyo rahimahullah, ga irin yadda ya ƙoƙarin iyakacin ƙoƙarin shi wajen yaɗa musulunci da jaddada da'awar addini. Amma yau in ka je Hubbare a Sokoto kaga yadda ake a kabarin shi, abin zai bata ma da rai. Kabarin ma an gina shi. To galibin masu irin waɗannan aiki galibin su 'yan kwangila ne, kuɗi ne suke samu. Ai na saba ba ku labarin kabarin wani shehi wanda wata ran na je unguwar sai na biya, na ce bari in je in ga kabarin shehi. Ko da na zo kabarin yana ruhe, sai aka ce min kwankwasa akwai mutum ciki a cikin kabarin, a cikin ɗakin da kabarin yake, aka ce akwai mutum ciki. An fahimta? Abin da ba ni tunawa, an gaya min labarin ne, na ce bari in je in gani ko unguwar ce na biya. Almuhimmu dai na je kabarin. Dalilin da ya kai ni wajen ne na manta yanzu, ina ɗan shakku game da wannan. Na zo kabarin da almuhim na ce ina so in shiga, aka ce in kwankwasa da dare ne bayan sallar isha'i. Aka ce akwai mutum ciki, in kwankwasa. Na kwankwasa ko sai akar makallahu ya buɗe. A cikin kabarin, ɗakin da kabarin yake ciki, in ka ga adon shi ba duk ɗakin talaka ke da wannan adon ba. Sannan dab da kabarin ga wani asusu, wani sanduki da aka ajiye na kuɗi ne. Shi kuma wannan shi ne mai gadin kabarin shehin. Shi kuma ga shinhiɗa shi dab da kabarin, shinhiɗa dai da ka sani wannan ta kwana, nan yake kwana a jikin kabarin. Sai nake tambayar shi, yace eh shi nan yake kwana, da haka shi khadimu shehi ne hayyan wa mayyitan, shi ne mai mashehi hidima lokacin da yake dare, bayan ya rasu ma shi aikin shi kenan, ya ci gaba da yi ma shehi hidima. Sannan kuma gehe nace to wannan fa duk da wannan tambayar ganganci ce, ai da kaga sanduki ka san me ma'anar shi, kuma an rubuta fi sabilillahi. Nace wannan, yace a wannan sarƙa ne ake zubawa. To ka san dai ni ban zuba mun bid'a kuɗi na ba. To daga nan naga dan kakkalla abin da na gani kawai na sa kai na gaba. Abun da zai baka haushi game da waɗannan waɗanda ake kira malamai a musulunci su ne ake ma haka. Sai ga malami ya mutu an ƙi zuwa a binne shi a makabarta, an aje shi a cikin masallaci, wani lokaci a harabar masallaci, wani lokaci a gaban masallaci, da abun da ya kama da haka. Wanda wannan wajibi ne musulmai su ɗauki mataki kan wannan, su yi tsaye su yi aiki da abin da musulunci ya karanta. Musulunci bai son zuciya. An Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam, la'ana za'iratil qubur. Wannan hadisi din malici akhrajahu Tirmidhi wa sahabu Hibban. Wannan hadisi mai rauni ne. Ma'anar hadisin wai mata masu ziyarar makabarta Allah an ce su. Hadisin da ya inganta ba za'irat ba ne, zawaratul qubur. Zawarat shine mata masu yawan ziyartar makabarta. Malaman musulunci suna da saɓani game da ya halatta mace ta je makabarta ko bai halatta ba. Sahihiyar magana ya halatta ta je, da saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, Aisha da kanta ta taɓa tambayar Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce idan na zo makabarta mi zan faɗa? Sai ya koya mata addu'ar da ake yi. To kaga inda mace ba ta ziyartar makabarta, da ce mata kawai zai yi mai a aiku ba ku zuwa ziyarar makabarta, saboda haka ba sai kin koyi addu'ar ba. Sannan kuma Annabi ya taɓa hucewa ga wata mace tana kuka kan kabarinta, kan kabarin wani yaro da ya mutu, tana kuka wani yaron ta yaro su. Annabi ya biyo ya ce mata ittaqillaha wasbiri alaihi salatu wassalam, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri, wannan jarabawa ce. Ta ce ma Annabi ilaika anni, tai ka bani wuri. Tunda tana ta kuka ba ta ma daga kai ta ga wane ne ke magana, ta ce ilaika anni, shi ka bani wuri. To kaga inda kai ne babban malami ko babban liman, an ce ma je ka ba mu wuri, ce ni liman din zaka gaya ma haka? Annabi bai mata haka ba. Ilaika anni, je ka ba ni wuri. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya tahe shi. Anas ya ce walam ta'rifuhu, bata gane Annabi ba ne alaihi salatu wassalam. Sai wani ya zo ya ce kin san wane ne kika ce ma ilaika anni, je ka bani wuri? Wane ne? Ta ce ya Annabi ne. Ta ce subhanallahi, wato bala'in da aka shiga yanzu ya yi na farko. Ta ruga a guje sai gida Annabi alaihi salatu wassalam. Da ta zo gidan bata isko mai gadi ko mai, ta sallama, ta ce ya Rasulullah, wallahi ban san kai ba ne, na yi haƙuri, na haƙura. Ya ce inna masabru inda sadamati al'ula, shi haƙuri ana yin shi ne tun a karon farko, lokacin da ka shiga matsala. A to a lokacin aka ce eh haƙuri, to sai ka yi haƙuri. Amma in ka ga ka buga abun ya gagare ka, daga baya ka ce ka yi haƙuri, to ladar haƙuri ta kubuce ma. Kamar mutum ne yana kankan ba suna faɗa da wani, wani ya haƙuri bari, na ƙiya, ya haƙuri bari, sai aka ƙyale ka, kana zuwa sai ya gabshe ka ka zube, sai ka ce ka haƙura. To wannan ba haƙuri ba ne, wannan ba a kiran shi haƙuri. To kaga wannan matar da ta zo kan kabari, Annabi bai ce ai mata ba su ziyarar kabari ba alaihi salatu wassalam. Abinda da ya ce mata ta ji tsoron Allah. To shi yasa malamai sai suka ce sahihiyar magana ya halatta mace ta ziyarci makabarta, amma da sharuɗa. Na ɗaya, in tana iya daurewa, ba za ta zo can ta yi ta koke-koke ba ko kururuwa ko birgima. Na biyu, in za ta hita, ta yi hita ta sutura ta musulunci, ta lulluɓe jikinta irin suturar da ta dace. Na uku, ya zamanto ba ta shiga ƙarƙashin fitina, musamman galibi makabartun da za ku ga bayan gari suke. To in ya zamanto akwai malalatan da za su iya tare ta ko za su iya tare mata, to wannan sai ta zauna saboda tsare kai daga wannan fitina ɗin. An Abi Sa'id al-Khudri, an rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu qala, Abu Sa'id yake cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya la'anci anna'iha, mai kururuwar mutuwa, wal mustami'a, da wadda za ta zo sauraron kururuwar mutuwa. Akhrajahu Abu Dawud, ya rawaito shi. Wannan wata jahiliya ce wadda alhamdulillah a ƙasashen mu babu ta. Mutane ne akwai a zamanin jahiliya na musamman, su aikinsu a ɗauko su in an yi mutuwa su zo su yi kuka. An fahimci wannan? Kamar yadda za ka ga in akwai biki ne, waɗansu ai ana gayyato waɗansu zo su yi kaɗe-kaɗe da raye-raye ko? To su a zamanin sai an yi mutuwa to ana gayyato masu kuka. Har wasiya mutum yake bari in ya zo mutuwa, ya ce wa shuqqi alayyal jayba ya umma ma'badi, in na mutu ki kuka ki yaga riga dan a san ina da yan uwa. To sai Annabi alaihi salatu wassalam da ya isko wannan jahiliyar sai ya ce duk matar da ta je ta zauna tana kuka zaman kuka, to Allah ya la'ance ta. To sai ya ce wal mustami'a, da wanda ke zuwa saurare. Akwai wanda su ba an zo ana kukan ba, su kuma su ne za su zazzauna suna saurare, wancan kukanta ya yi, wancan ta yi ƙara, wancan ta yi kaza. Kamar yadda ya gayyato makaɗa, ai akwai masu waƙa, akwai masu saurare ko? To su ma haka ne, wanda duka ɗin haramun ne. Akhrajahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Wa an Ummi Atiyya radiyallahu anha annaha qalat, Ummu Atiyya tana cewa akhadha alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, a mubaya'a da yarjejeniyar da Annabi yayi da sahabbai mata lokacin da suka zo za su musulunta alaihi salatu wassalam, ya ɗauki ƙa'ida da alƙawali da su cewa Allah na nuha, ya ce in an yi mutuwa kar ku kururuwan mutuwa. Saboda wannan galibi ɗabi'a ce an yi samun ta wajen mata. Zakan yi wahala kaga an yi mutuwa ka ji namiji yana kuka Yana ƙara, yana ɓira, yana kwaɗuwa, yana kwasar ƙasa, yana zuba ma kanshi. An yi samun wannan cikin mata. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam in ya zo zai mubaya'a da su sai ya ɗauki wannan alƙawari. Muttafaqun alaihi. Wa an Umar radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam, an rawaito daga Umar Ibn al-Khattab annahu qala, Ibn Umar ya ce fi ba'd an-nusakh Ibn Umar wa huwa sahih, fa inna al-hadith akhrajahu al-Bukhari an Ibn Umar wa Muslim, ولكن لفظ البلوغ مطابق للفظ لحديث عمر. Ibn Umar ya rawaito wannan hadisi ne, sannan kuma an rawaito kwatankwacin shi daga Umar Ibn al-Khattab. Yake cewa Umar Ibn al-Khattab yana cewa, ko Abdullahi bin Umar yana cewa, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa al-mayyitu, shi mamaci, yu'azzabu fi qabrihi, ana mai azaba a cikin kabarin shi, bima niha alaihi, da kururuwar mutuwar da ake mai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi mai wannan ittifaq, sun yi ittifaqi rawaito wannan hadisi ne. Walahu ma Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi an al-Mughira ibn Shu'ba, daga al-Mughira dan Shu'ba, walahu ma nahwuhu an al-Mughira ibn Shu'ba. Bukhari da Muslim sun rawaito kwatankwacin irin wannan hadisi daga Mughira ibn Shu'ba. Abu na farko, kuka a mutuwa. Kukan da aka haramta na mutuwa shine kukan da adda ƙara, wanda adda sauti da murya, wannan haramun ne. Annabi alaihi salatu wassalam mun karanta cewa ya la'anci mai yin haka. Kuma Bukhari da Muslim Annabi ya ce ba ni ba mai kururuwar mutuwa, ko mai tsaga tufa idan an sami in wata musiba ta same shi, ko mai maganganu lalaku irin mun ga bone, mun ga arkane, mun shiga uku, mun lalace, ko abin da ya kama da wannan. Wannan duk Annabi ya haramta alaihi salatu wassalam. Amma kuka na hawaye, to wannan baya da laifi. Da haka in kaga an yi mace mutuwa ko an yi ma namiji mutuwa ko dattijo ko matashi, in kaga yana kukan shi yana zubar da hawaye, kar ka ce a bar kuka. Saboda Annabi da kanshi alaihi salatu wassalam, mun karanta da ku Ahkamul Jana'iz, lokacin da ɗaya daga cikin jikokin shi ya zo rasuwa ko yana alamun mutuwa, ko ɗaya daga cikin jikokin shi maza ko mata, sai aka ga Annabi alaihi salatu wassalam yana hawaye. Shine sahabbai suka ce Annabi hadda kai kake hawaye? Ce hadhihi rahmatun, wannan tausayi ne da jin kai da rahama wanda Allah yake sanya shi cikin zukatan bayin shi. Da kar kai tsammanin wai sunna ce an maka mutuwa kan kana ta kyalkyala dariya ka ce wai kai tawakkuli da imani ne, lalala. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da Ibrahim ya rasu dan shi, ya ce innal qalba la yahzan wa innal ayna la tadma, zuciya na damuwa, ido na hawaye, amma wala naqulu illa ma yurdi rabbana, ba mu ga yin wata magana wadda ba Allah bai yarda da ita ba. An fahimci wannan? Kuma wannan kukan ma masana halayen ɗan adam sukan ce yana da unhwani ga mutum. In ka shiga damuwa, in kai hawaye, to kamar kana ɗan hucewa ne. Shi yana za ga inda ake marasuwa waɗansu mata wanda suke shiga irin wannan sai abin ya zama musu cuta. Sai ga an waye gari da an yi mutuwa sai ga ta suma, da an cewa da mutu sai ga ta suma, saboda ta samu matsala cikin irin wannan halin. Da haka ba a hana mutum ya yi kuka ko hawaye. Waɗansu sukan ce wai duk hawayen da suka zubo azaba ce, ba gaskiya ba ne. Kuka na kururuwa shi ne aka haramta. An fahimci wannan? To sai wannan hadisin da yake cewa ana yi ma mutum azaba idan an yi mai kukan kururuwa bayan mutuwar shi. Sai waɗansu daga cikin malamai suka ce ma'anar wannan hadisin shine waccan ɗabi'ar mutanen jahiliya wadda aka sani na in mutum ya mutu ana zuwa a yi mai kuka, a ɗauko 'yan kuka su zo su yi kuka. To in mutum ya bar wannan wasiya ya ce a yi mishi, to duk kukan da aka yi mai za a yi mai azaba. Ko ya san ana yi amma bai yi wasiyar cewa ba kada a yi bayan shi, to ya mishi za a yi mai azaba. Amma in ya zamanto ba kai kace a yi wannan ba, bal kana inkarin wannan, bayan ka mutu sai wani ya yi maka, to wannan asali ba zai cutar da kai ba. Wannan ba zai cutar da kai ba a wannan hali din insha Allahu ta'ala. Wa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas ibn Malik yake cewa shahidtu nabiyya sallallahu shahidtu bintan lin nabi, ya ce mun halarci wata ƴa ta Annabi alaihi salatu wassalam wadda tudfanu, aka zo za a binne ta, ta rasu aka zo za a binne ta.
Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, jalisun inda alqabri, yana zaune a wajen kabari. Fara'aitu ainihi tadma'ani, sai na ga idanun shi biyu suna hawaye. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi, wanda wannan hadisi din shi ke nuna cewa kuka na hawaye ba a hana shi ba, da shi da sauran hadisan da muka yi ishara zuwa gare su. An fahimci wannan? Wanda a wannan mas'alar ce Annabi alaihi salatu wassalam da aka zo za a binne yar shi Zainab, sai ya ce wane ne a cikin kujiya bai kusanci iyalin shi ba? Sai Abu Talha ya ce ni ne. Sai ce to shiga ka sa ta kabari. To yanzu ana zuwa jana'iza sai ka ce wane ne shi da dare bai jima'i da matar shi ba? Za ka yi uzu billahi, uzu billahi, subhanallah. Haka ne ko? To amma Annabi ya tambaye sahabbai wannan, sai Abu Talha ya ce gani, sai ce to shiga ka sa ta a kabari. To wannan yana daga cikin sunnoni da aka waɗansu sunnonin a hankali ne ake bibiyar su, don ko waɗanda ake bi sannu sannu wanda an saba da su ko da yaushe, wani lokaci in ka tsaya kai bayanin sai ga mutane abun yana hin karin kwakwalwarsu. To tambayoyi guda biyu ne muka yi ko? Sauran waɗannan littafai za mu raba su yanzu a haka, amma da sharaɗi wanda duk za mu ba sai in ya zama ya taɓa karanta Usulul Thalatha ko Qawaidul Arba'a. Wanda duk ya sai ya taɓa karanta ya zo ya amsa.